Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Wayo Allah na, wayo Khalil, Khalil na duku Khalil, wallahi Khalil kwana na uku suna dukana.
Allah ya ƙara, na ce Allah ya ƙara, ai sai da na gaya ma karkaje, karkaje, amma kai kunnin kashi.
Khalil ko tausaya min ba za ka yi ba Khalil. Eh Khalil.
Yo, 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 wani tausayi?
Ka ga jikina, ka ga fuskata Khalil. Khalil na da ku Khalil, kamar ruwan zafi.
Matarka ce ko kanwarka ce da za ka je kawai kana zaman zaman ka jawo kanka bala'i.
Khalil ba za ka fuskanci kaddara ta ce aka ba.
To ai ni da sun sani ma da kirkiri suka jefa ka.
Ba Khalil, fatan da kake mani kenan yanzu idan aka kulle ni me za ka ce wa baba? Sai dai ka tura mata hola ba ka ce an kulle ni?
A abin da zan ce wa baba, kankancin da ta hana ka shi kai, kar ka manta da zamu to baba sai da ta mana kashedi, ta mana kashedi, kar mu rabu sarauta gidan sarauta, kar mu rabu gidan sarauta, amma da ke ba ka jin magana, baba ce ba ta magana, ni amma ni iya kiyaye magana baba kai amma kuma ka
kike magana baba kake ba ka ɗaukar kaddara a koda yaushe. Eh Khalil, komai akwai kaddara.
Wata kaddara ka je dai ka je kanka, ina wani kaddara a nan wajen?
Gimbiya kaddara ta ce na ɗauka, kaddara ta ce gimbiya.
Kaga ni yanzu bari ma in tashi in tafi sana'ata, don gwara in tashi in tafi aiki na akan wannan zaman da muke yi.
Khalil imanin ka ya ragu Khalil, baka da tausayi Khalil, ko ruwan zafin ba za ka dora mun ba Khalil, kana cikin ganin cikin wahalar da nake ci Khalil, ka taimaka ka dora mun ko da ruwan zafi ne ka ga samun jikina.
Yo ai kai ne baka tausayin kanka da kanka, da kana tausayin kanka ai ba za ka je ka rabi gimbiya ba.
Amma Khalil idan na kasance bana tausayin kaina ai kai sai ka kasance mai tausayi na.
To Allah baka lafiya, ni dai bari in tashi in tafi kan na makara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wallahi gimbiya ta zama min da lala, har yanzu ina son ta.
A'a, ranki daɗe fulanin ruwan tsa. An fito shaƙatawa ne?
Eh, na fito ne ina zagayawa, kin san ina son kamshin tanjaran ɗin nan da wannan mangwaro mai warin gawasa. Na son samu nema a ɗan tsinko min, a ɗan haɗa min da ganyen nan na boran jeji saboda ɗan zazzaɓin nan da ake fama.
A to in dai wannan ne, bari in ɗan mori ya zo, na faɗa mishi sai ya sa a samo miki Fulani. Dama ko ina son ganin ki. Mu koma daga gefe. Akwai wata muhimmiyar magana da nake so.
Allah ya sa lafiya yayi mai kudan da. Dan ni bana son tashin hankali. Kin san gidan nan gaba ɗaya abubuwan sai a hankali.
Yo to ƴan nan ranki daɗe Fulani, ai ba maganar tashin hankali bane, ni ma kin san bana layin gutsuru tsoma, amma gaskiya ne zan faɗa miki, ki taka tsantsan, ki bi a hankali, kuma kar ki ɗauki raini. Kar ki raina mutane, kar ki ɗauki raini. Kuma abin da nake so da ke, shi kanshi mijinki mai martaba, to shi ma ki kula a kan shi. Ba komai zai ce miki sakaka ki kama kina yi ba. Dole ke mace ce, ke ce da sarauta, shi dai ya sarauci mutanen gari, amma ke dai a gida kar ki sake nuna miki wannan sarautar.
Yayi mai kudan da.
Ina jin ki.
Aure ne fa. Kuma kin san shi ne gaba da ni ina kasan shi, kuma kin ce kai in yadda. Yayi mai kudan dan aure fa aka ce, kuma shi ne a sama na, kin gani ce a ƙasa. Yanzu ba kya ganin yin hakan kamar zai zama matsala?
Yo to dan an ce miki aure yana saman ki kina ƙasa kuma shikenan sai aka ce ke ba za ki naki sarautar ba. Ai mace ita sarauta ce da ita. Ai bari ki jin gaya miki, to ki ma cire wannan kitabar hallirin, ki ɗauke shi, wannan kitabin hallirin ki ajiye shi a gefe, ba haka abin yake ba. Mata su ne gida, su ke da sarauta, saboda haka ki yadda kike so ki mulki, shi ya mulki mutanen gari, ke kuma ki mulke shi.
To yayi mai kudan da.
In ba haka ba to wallahi ke ce a ƙasa, dan ne miki imani har ga Allah ba kya gani da yawa gogon baba garkame ta yi, to ke ma in baki nuna mishi kin san abin da kike yi ba, to wallahi ke ma sai dai a tsinto ki a makargama.
Kai to yayi mai kudan dan yanzu me ya kamata na yi mai?
Yau kwa abin da ya kamata yanzu shine dama ki bari bayan almuru idan na gama komai daga madafa zan zo in zayyana miki yadda za a yi. Yo to ku yaran matan na aida kuna bin irin shawarwarin da mu manyan mata za mu gaya muku, ai da tuwon ku bai yi ruwa ba, wallahi da tuwon ku bai yi ruwa ba. Amma kuwa ki saurare ni da bakin almuru, zan zo in same ki har sashen ki in zayyana miki wannan labari yadda za ki mishi. Ai dole ki mulki yan nan ki sarauta. A'a.
To yayi mai kudandan sai kin zo.
Yawwa shikenan, aje barin ƙarasa madafa.
Mai girma maga takarda, barka da wani lokaci.
Amma barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Barka da Wallahi tallahi dan Mori.
Ashe ana gida. To masha Allah, ai yanzu yanzu nan na garzayo domin in zo in sanar da kai cewar Galadima fa ya dawo.
To an more, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. To amma dai Allah ya sa da tarakin aka dawo.
Eh to gaskiya ban ji dai labarin an ce ya dawo da taraki ba, amma dai tabbas mai girma Galadima ya dawo jiya.
To
Dan ko ni nan kwanan farin ciki ne magatakarda.
Gaskiya kan gaskiya, to ai ni baka ji wani farin ciki da ya lulluɓe zuciyata ba.
Shine na ce bari in garzayo domin in zo in sanar da kai.
To alhamdulillah, amma ni babban fata na Allah sa da tarakin aka dawo.
To amin.
Ka san babban abin da muke so muke cewa Allah ya sa da taraki aka dawo. So da in da shi aka dawo da shi za a haɗu da Galadima. A sauke mana wannan azzalumin sarkin.
Wallahi tallahi.
To kaga ai sa na fada tabbatar maka cewa Allah isa da tarakin aka dawo.
To amma mai girma maga takarda, ai kuma kai da ba a warware rawaninka ba. Ni an warware rawani na. Ka gani? Kuma daɗin daɗawa haka nake tafiya nake bulayi a cikin gidan nan. Ba ni da tsuntsu ba ni da tarko. Eh wai an ce in je in saka rigar dogare. Wata rigar dogare zan je in saka? Ba wani mahalukin da ya sa rigar dogare.
Wa yake cewa ka sa rigar dogara?
Sabon sarki mana.
To ni baka sani ba. Ai ni ma da ni da kai din kusan mutu ɗaya.
A'a a'a magatakarda, ba za ka ce da ni da kai ɗaya ba ne. Kai fa har yanzu kana kan kujerar ka, ni kuma ina ƙasa.
To me ya rage dan Mori? Me ya rage na ce maka? Kullum sai dai a shiga haraba ta a ebo kayayyaki. Amma ni ba za a yi min magana ba. To kaga da ni da kai din ai kaga ba bambanci dan Mori.
To dama na gaya maka wannan mutumin fa abin da yake ransa shi yake yi fa, mai girma magatakarda.
To wani hanzari ba gudu ba dan Mori. Ka san duk abin da yake yi sarkin nan. Wazirin nan shi yake gara masa abubuwan da yake. Ai ba yin kansa ba ne, yin wazirin ne.
Ai magatakarda, ai dole a yi taɓargaza. Shi fa wannan fa wazirin fa bai gaji sarauta ba kwata kwata, kawai wata alaƙar su ce daban da ya zama sarki ya je ɗauko shi, shi yasa ake kwaɗa a wannan gida.
To yanzu abin da zamu yi dan Mori, mu haɗu mu tafi mu je mu tafi mai girma makama. Sai mu ji abin da za a yi.
Shikenan abin da ya kamata mu yi kenan. Saboda ya kamata a tattauna makomar mu, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Wannan taɓargaza da ake a wannan gidan nan ya kamata a kawo ƙarshen.
Abin yana damun mu.
Wannan taɓargaza da ake
mutane suna ta maganganu cewa wannan ana tabbatar badama a cikin al'amura. Mu ba za mu yarda da wannan ba. Mu je mu samu makama.
Dan Mora an zo?
Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara miki nasara.
Na ji an ce na yi wani baƙo, haka ne?
Eh, ranki ya daɗe, haka yake. An yi baƙo tabbas.
Eh, kuma an ce daga ƙasar ɗan Barezo.
Eh, haka dai na ji an ce.
To yanzu yana ina?
To, ranki ya daɗe, Allah ya taimake ki, baƙon nan dai cewa aka yi ɗan Rimi da sarkin dogare. Yana hannunsu.
Yana hannunsu?
Yana hannunsu, haka na ji.
To yanzu kai baka da wani labari a kansa?
Eh, to labarin dai da na riska na ji shine cewa an yi masa ladabi kuma sun tafi da shi. To haka ba a san inda suka tafi da shi ba, ranke daɗe.
To abin da nake so da kai, ina son abin nan a yi shi a cikin sirri, duk yadda za a yi ka je ka gano min duk abin da yake faruwa, sannan ka gano min inda aka kai shi. Abin da nake so da kai kenan.
Ranki ya daɗe, mai girma ɗan Rimi da sarkin dogare, kan na je na shiga aikin da ba nawa ba, ni ma na zo na yi kuskure a yi min ladabi.
Ni nan ni ce nan ne maka umarni, don haka duk yadda za a yi ma a je a yi.
To yanzu ranki ya daɗe, cewa zan yi kece kika turo ni kenan?
Ka ji shashasha. Haka na ce maka ka faɗa? Ni fa na ce maka ka je duk yadda za a yi a cikin sirri, na ce maka duk ma dabarar da za ka yi ka je ka gano, ni na ce ka ce in ji ni?
To shikenan, an gama ranki ya daɗe.
Ya dai kamata a hanzarta.
To shikenan ranki daɗe, na barki lafiya.
Tashi ka bani kuɗi.
Na barki lafiya.
Ni abin da yake ba mamaki, mai unguwa, mai garin Randa Goma, tun da al'amarin nan ya faru a wajen da na je rantsuwar abin nan, shikenan ka guje ni ko ka koma bayan wancan sarkin ne, ni ban sani ba. Tunda yanzu ni wallahi ban san mafita ba, mafita ta a garin nan ba.
To ai ka san wannan yanayin ne, Bahaushe na cewa faɗan da ya fi ƙarfin ka. Amma fa duk da haka ni ina nan ina wani shirye-shirye zan gwada tawasa'ar. Kuma dama ina so mu haɗu da kai. Ka san aka ce wai tun da kai ma ka wato baka samu wannan sarauta ba. Kuma dai ni ma, amma fa ni fa har yanzu ban cire rai ba. Har gobe gani nake zan iya zama sarkin garin nan. Dan wato ita matar gidan Ladi kenan. Tuni ma na fara kiranta da Fulani. Kaga ko Fulanin nan ba zai tashi a banza ba. Dole wannan Fulanin sai na ci gaba da kiransa. To na daɗe ina ta tunanin ya abin zai kasance, sai na ce bari in neme ka. To amma ban san mahangarka ba a yanzu, me kake tunani?
Wai so kake ka gaya min cewa kai ma baka ga tsuntsu baka ga tarko, kai ma yawon kake ta yi a cikin birnin Dala, ba abin da aka yi maka?
An kira ni an ce za a bani hakimi mai ƙasa guda. To amma ni hakimi to ba na ce bai mun ba, amma dai wanda ya nemi sarauta in dai ba Wambai za a bani ba, ko kuma a bani Galadima, ko kuma dai shi Ciroman da ya zama sarki a bani Ciroman, in ba wannan ba ai to ba dai a ce komai ba, amma dai ni dai na ta tunani.
To wannan fa abu ne ba wa kai kaɗai ba, ni ma ba na so a ce ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko, shi yasa nake so abin da ya kamata mu haɗa kai ni da kai, mu je mu samu sabon sarkin nan, mu zauna da shi, mu ce masa mun yi mubaya'a. Kana da manufa, kana da manufata, ko ba haka ba?
Alabashi mu kuma ma san yanda zamu ta ƙarƙashin ƙasa.
Yawwa.
Kaga wannan tunani naka fa tunani ne mai kyau.
Yawwa.
Saboda in ba haka ba muna nan muna nan muna nan muna nan, sai ka ji an ma gama raba sarautun baki To ka gani mai gari yawa ya kenan.
wallahi sai ai mana tsakiyar da ba ruwa. Yanzu dai gaskiya mai gari, Abin da ya kamata ni kenan, mu haɗa kai ni da kai.
ina jin ka.
Wallahi idan ya suke ya mana babban mukami, mu dinga yi masa yaƙin sunkuru.
A to ƙarshe ma sai mu dinga zigawa ya za a yi, ya za a yi, har mu je mu zugo a zo a fara tuhumarsa da wasu 'yan matsalolin. Ƙarshe ma mu ƙara zigawa, mu fa tuna wa mutane ko mu tuna musu su masarautar, mu ce mutumin nan fa ya an fa taɓa kai shi gidan masu sauƙin hankalin can.
Alhamdulillah.
To kaga wannan ma wata gaba ce da kuma in muka yi wasa da ita to fa za a iya samun damuwa, amma fa ba lokaci guda za mu yi ba. Dole sai mun bi a hankali, mun samu mun shiga jikinsu sosai, an amince da mu, an ma fara sakar mana komai. To kaga lokacin duk abin da muka zo da shi za a karɓa.
Wannan haka yake.
Kuma razan za mu sa lokaci mu je mu samu shi ma mu dan zauna da shi, mu fara miƙa masa gaisuwa. Alabashi sai mu dawo daga baya bayan mun gama shiga jikin shi wato sarki ne yanzu. Tunda ni dai ba zan dai ce da shi ba sarki ba, amma dai bai gama tabbata ba tukuna. Ana wa ganin.
Ai yanzu mu masa mubaya'a.
To eh za mu masa, amma mu mun san ga abu na farmu.
Mun dama muna da manufa a zuciya.
Nan gaba kaɗan.
Ni fa na daɗe ina neman ka a garin nan.
Idan komai ya tabbata to kaga lafiya lau.
Jakadiya Bilki.
Ranki ya daɗe, an ce na amsa kira.
Eh haka ne, abin da yasa na sa a nemo min ke, an ce wani baƙo ya zo daga ƙasar Ɗanbare kuma zai gani.
Haka na ji an ce wai wani yaro ya zo yana son ya ganki daga ƙasar Ɗanbare, ranki ya daɗe. To irin masu neman taimakon nan ne. An taimaka, an taimaka tun gari ya gari, tun da ƙasar Ɗanbare, tsaban mayata da san abun duniya irin.
Ce haka.
To ranki ya daɗe, mutane yanzu ba su da godiya Allah. To ban da haka gari ya gari Ɗanbare, ranki ya daɗe, Ɗanbare fa a ce mutum sai ya biyo ka hannan wai neman abun duniya, ranki ya daɗe.
To wannan wani irin abu ne?
To dama ashe kin san waɗanda suka zo neman nawa kike rufewa?
A'a ranki ya daɗe. Kawai dai na yi harsashe ne wai za ta iya yiwuwa su ne. To ranki ya daɗe kawai shi isa ma na ce miki haka ne.
Ni dai yanzu duk ba ma wannan ba. Yanzu duk yadda za a yi in jiyo wani labari, duk inda za ki shiga ki fita ina son in ji wane ne wannan mutumin. Duk yadda za a yi ina so in ji labari.
To ranki ya daɗe, fita zan yi ringa yi kwararo kwararo ti in nemo miki.
A
Ranki ya daɗe. To ina zan san wannan mutumin?
Yanzu kina cikin gidan nan, duk yadda za a ki jiyo min ya ake ciki ki ce min fita za ki kwararo kwararo, na ce miki ki fita. Kuma yanzu jakadiya, duk wanda ya zo daga ɗan bara nema na, ai kamata ya ku za ku fara sani kafin ma wani ya sani.
To ai mutanen ne iri-iri, akwai na arziki akwai kuma dai.
To ai ya kamata dai duk wanda zai zo nema na ku fara sani kafin wani ya sani, ko ma me ake ciki ai za ku jiyo.
To ni yanzu wallahi ni na rasa ma me zan ce zan kira.
Wani ke rasa me zaki ce? Ina gaya miki magana kina gaya min ba haka ba. Jakadiya.
Nan dai na ga su ɗan rimu da wannan aka yi wa yaron nan ɗan banzan duka aka yi mai lilis aka yi waje da shi.
To ai
daga nan kuma ranki daɗe ban ƙara sanin komai ba a kai. Abin da na sani kenan ban ga ma irin fuskar sa ba ranki daɗe balantana in san wane ne.
A je a ce wa ɗan rimin da sarkin dogaran wannan mutumin lallai lallai a kawo shi guri na, ina son ganin shi.
To ranki ya daɗe wai sani ma.
Tashi ki ba tashi ki bani guri, ki ba abin da nace, tashi ki bani guri.
Amma dai da kin shiru na ƙarasa me zan ce?
Me zan ji?
Ban san inda za a nemo yaron nan ba da suka fita da shi.
Jakadiya ina faɗa kina faɗa? Tashi ki bani guri.
Wannan yaro ya cika maita wannan ko a dangin mayu aka samo shi iyaka kenan. Yarinya ta bar garin nan gari ya gari tafiya miliyan kasirin amma sai da ya biyo ta tsaban maita to ba za ka ganta ba. In dai Fulani ce ina nan ina giggilma ina numfashi ba zai ga yarinya nan ita ma daga jin wancan farin yaron ne duk ta hankalinta ya tashi. Wai ta sa ni a gaba sai ka ce wata wannan wai in nemo mata Amiru. Ba ta gan shi ba. In ban da hauka an yi aure matar wani ka biyo ta ka ce kana son gani, tsabar hauka dai ya taɓa kan yaron nan. Haba in dai ina da imani ne da tun a lokacin zan faɗi me i kawo shi da abin da i kawo shi a yanke mai a sare mai kai.
Ballantana kuma ni ka gana ni dama fa ina da sududu sududu tana nan a garin nan, yar mai ganye tana nan a garin nan. To kaga ita kanta ita ma tun da yanzu na ji an ce a masarautar ma tana daga cikin 'yan gaba-gaba waɗanda aka yarda da su. To kaga dama kuma ta san zaman da muka da ita a can garin Randa Goma. Don haka za ta zo mu zauna mu yi magana. Kasan tana son kuɗi. To kuɗi kuwa a wannan karan silalla ta same su. Za mu taɓa ta silalla ta yi mana abin da ta kwaso mana sirri da gulmammakin cikin gidan nan tana kawo mana.
To ai daɗin tuntuɓe daɗin gushi. Ai bayan nima ina da Yakumbo. Yakumbo ita 'yar garin Bagwarawa ce kuma sirika ce ga ita kan shi kansa sarkin. Saboda haka da ita muke kullawa muke rufewa.
A wannan karan hatta jakadiya da dillaliya muna da damar da za mu je mu same su, amma ba sai bayan mun zama 'yan gida sosai. Su ma mu same su, kasan mutane ne masu neman silalla. To mu mun san yadda za mu tafi da su.
Randunan salalla za mu dinga yawo da su.
Aha.
Wallahi.
Ai bari kawai. A je akwai wata gona ta can bayan gari.
a taron
Ko ta gona ta bayan gari. To ina tsammanin a wannan karan idan na ga silallan ma za su wannan har ita zan iya jinginarwa saboda dai a samu abin da ake da buƙata.
Gaskiya dai.
Amma dai yanzu nan gaba kaɗan kai ba ma sai ta kai ga nisa ba, zuwa nan da ɗan lokaci kaɗan sai mu je mu masa mubaya. Mu gaishe shi sosai da sosai, mu gaya masa ba ma nan ne mun ɗan samu abubuwa, shi yasa aka ɗan mana abubuwa na jama'a, aikace aikacen al'umma ya ɗan tare mu.
To shine kai ka je ka sauka daga taka sarauta, ni ma na je na sauka, sai yawo muke a garin nan ba mu da tsuntsu ba mu ga amma yanzu tafi dai mun haɗa kai zai ga abin da zai biyo baya.
wannan abu ne mun san inda za mu To wannan shine.
Yawwa. A kaji wannan na randa goma wai shi ma wai sarauta yake nema.
Wai shi ma sarkin yake nema. To ai dai mu gani, za mu gani da ni da shi yayi makircin sanyinawa.
Dalai kwan Allah, dalai kwan Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,